يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda bisa kaddarawansa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na mai martaba Sarkin Misau, a wannan rana ta 7 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 24 ga watan biyu, shekara ta 2026, watan 'yan albashi. Allah ka kawo albashi lafiya. Mun haɗu a wannan masallaci don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa Alƙur'ani ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Muna roƙonsa kamar yadda ya haɗa mu a wannan masallaci, ya haɗa fiskokinmu da mu da masu sauran masu kallonmu da masu sauraronmu a cikin Aljannatul Firdausi. Idan ba manta ba, muna cikin Suratul An'ami. Mun tsaya aya ta 113. A karatun da muka yi jiya, mun yi bayani akan man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Mun yi bayanin cewa duk wanda yayi mai kyau, Allah zai saka masa, za a ninka masa sau nawa? Sau 10. Muka zo muka yi bayanin qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqimin dinan qiyaman millata Ibrahima hanifan wa ma kana minal mushrikin. Muka yi bayanin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mun yi bayanin cewa annabawa su ne suke fara miƙa wuya, saboda su annabawa su ne suke ɗauko saƙon Ubangiji ta'ala. Yau za mu tashi aya ta 114. Me Allah ya ce malam? Bismillah. 164 ko? Na'am. 164. Na'am. Na'am. Bismillah.
Qul ghayra Allahi.
Qul ghayra Allahi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Ina ba wa masu wanda suke nesa, waɗansu sun ce ba a jin abin sosai. Mana akwai buƙatan a ɗaga murya sosai. To amma kuma akwai waɗansu abubuwa da na farko akwai halitta na murya na, ni muryata ba mai ihu ba ne. Na biyu akwai Allah yanayin shi ma speaker tamu ta masallacin. Na uku, ina tunawa wani, akwai azumi. Eh, akwai azumi ko? Akwai wani daga cikin abokaina da yana gaya min wani lokaci ya je ya yi wa'azi a wani wuri a Ramadana, ya yi caji, ya yi caji, sai aka dinga kabbara. Ya ce da ya dawo ranar ya sha wahalan azumi, da ƙyar kai azumi. Kaga mutum zai yi abin da la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kowa zai yi abin da zai iya ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce, qul a ghayra Allahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay wa la taksibu kullu nafsin illa 'alayha wa la taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun. Allah subhanahu wata'ala ya ce, qul, ka gaya musu, a ghayra Allahi abghi rabban, shin wani ubangijin daban kuke riƙa a matsayin Ubangiji? Wa huwa rabbu kulli shay, alhali shi Allah shine ubangijin komai. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, babu wata rai da za ta aikata wani abu face dan me? Sai dan kanta. Wala taziru waziratun wizra ukhra, babu wani nauyi da wani zai ɗauka ma wani. Thumma ilayya marji'ukum, sannan gare ni ne marji'ukum, makomarku gaba ɗaya. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun, sai Ubangiji ya ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna saɓani a kai. Anan Allah subhanahu wata'ala yana cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, qul, ka gaya musu, kamar yadda Ibn Kathir yake faɗi a cikin tafsirin shi, yaqulu ta'ala qul, Allah yana cewa ka gaya musu ya Muhammad, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Musuwa zaka faɗa? Li ha'ula'il mushrikin, ga wayannan mushrikai, billahi, waɗanda suka kafirce wa Allah, fi ikhlasil ibadati lahu wat tawakkul alaihi, waɗanda suke hada Allah da wani wurin me? Wurin ikhlasi, wurin kyautata aiki ga Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Idan mutum zai yi aiki, ana so ya yi aiki ne don Allah. Innamal a'malu binniyat. Duk abin da mutum zai yi, don wa? Don Allah. Sannan wattawakkulu alaihi, da kuma waɗanda suke mai hada Allah da wani wurin neman tawakkali. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ba a yin tawakkali ga wani, ana tawakkali ne ga Allah shi kaɗai. Duk abin da nake nema, nema a wurin wa? Allah. Idan zan yi tambaya, in tambaya a wurin wa? Allah. Ne su ce idza sta'alta ko fas'alillah, ko wa idza sta'anta fasta'in, idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billahi. Idan zaka roƙa, ka roƙi Allah. Idan zaka nemi taimako, ka nema me? A wurin Allah. Ibn Kathir yake cewa wannan ayar, faɗinsa qul a ghayrallahi abghi rabban, yana daidai da waɗansu ayoyin. Daga ciki akwai fa'buduhu wa tawakkal alaihi, akwai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, gare ka ne kadai muke bauta, gare ka ne kadai kuma muke neman mai taimako. Yanzu a nan wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Ƙul a ghairallahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Shin a wani wurin wani Allah kuke neman taimako? Alhali Allah Ubangiji ta'ala shine Ubangijin komai da komai.
Allah shine ubangijin sama, Allah shine ubangijin ƙasa, Allah shine ubangijin bishiyoyi, Allah shine ubangijin komai da komai. Wannan yasa Allah subhanahu wata'ala, tunda shine ubangijin dukkan waɗannan abubuwan, shi yasa idan Allah subhanahu wata'ala ya tashi kama bayinsa, to yana iya kama su da dukkan nau'ukan irin abin da ya halitta. Allah subhanahu wata'ala shine ubangijin ruwa, da ya tashi halakar da mutanen Annabi Nuhu, fa arsalna alaihim tufana, kaga sai ya aika musu ruwan tufana, wasu suna gudu tana bin su, wasu suka hawo kan dutse ta bi su ta cinye su gaba ɗaya. Saboda me? Tana aiki ne da umarnin mahaliccinta shine Allah. An fahimta? Waɗansu Allah subhanahu wata'ala ya aika musu iska ya halakar da su. Mutanen wa? Mutanen Annabi Hudu ko? Waɗansu Allah subhanahu wata'ala ya halakar da su da tsawa. Allah ya yi musu tsawa sai suka halaka. Duka za mu ji insha Allah cikin suratul Arafi. To haka Allah subhanahu wata'ala yake kama mai bayinsa, li'annahu, saboda me? Shine rabbu kulli shay, shine ubangijin komai da komai. Allah shine Ubangiji na, Allah shine Ubangijinka, Allah shine yake rayawa, Allah shine yake me, shine yake kashewa. To tunda Allah shi yake yin waɗannan abubuwan, to shin ya dace ya haɗa shi da wani wurin bauta? Shin ya dace idan za a je neman taimako a taimaki wani wanda ba Allah ba? To shine qul a ghayrallahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay. Yake cewa rabbul mashriqi wal maghribi ko? Yanzu idan ka je yamma, ɓangaren yamma Allah ne ubangijinta, ɓangaren gabas Allah ne ubangijinta, ɓangaren kudu Allah ne ubangijinta, ɓangaren arewa Allah ne ubangijinta. Babu wani saƙo a duniya wanda ba Allah shine ubangijinta ba. Wannan ƙasa da muke tafiya a kai, Allah ne ubangijinta. Shi yasa ma da ya zo halakar da mutanen Annabi Lutu, sai aka ɗauki ƙasan aka yi sama da su, sai aka kifa su. Yanzu wane ne ya isa ya ce ƙasa ta tsage, ko ya ce ƙasa ta ɓuɓɓugo daga ƙasa sai ta yi sama sai ya kifar da ita? Akwai wanda zai iya wannan ba Allah ba? In ga babu shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala shi kaɗai ne ya cancanta mai a bauta mishi. Sai ce wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Allah ce babu wata rai da za ta aikata wani abu mai kyau ko mummuna illa alaiha, sai dai tana yi ne don me? Don kanta. Duk wanda ya aikata wani aiki mai kyau, kai tauhidi, kai sallah, kai azumi, ka ba da zakka, ka je umra, ka je aikin hajji, kai sadaka, duk abin nan da mutum zai yi, to ya sani cewa yana yi ne don me? Don kansa. Allah subhanahu wata'ala ba abin da wannan aikin zai masa, saboda Allah subhanahu wata'ala bayi da buƙatuwa zuwa gare mu. A wani sura yana cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku gaba ɗayanku mabukata ne zuwa ga Allah. Kowanmu a nan yana da buƙata. Kowa Allah ne ya san irin addu'an da yake in yi sujjada. Kowa da irin bukatarsa. Wani bukatarsa yana neman kuɗi ne, wani bukatarsa yana neman lafiya, wani bukatarsa yana neman aure ne, wani bukatansa yana neman gona ne, wani bukatansa Yana neman gida ne, wani buƙatansa yana neman makaranta ne, wani buƙatansa yana neman aiki ne, wani kuma buƙatansa duka waɗannan abubuwan ya samu. Abin da yake buƙata kawai shine ya gama da duniya lafiya. Shi yasa zaka ga an yi mutumin da a ƙasan nan, idan kuɗin ne ya samu, idan 'ya'yan ne ya samu, idan jikokin ne ya samu, amma da ƙarshe sai ke cewa duniyan ba ta masa daɗi. Ya ce shi duniyan baya jin daɗin zamanta. Menene yake buƙata? Shine ya gama da wannan duniyan kawai lafiya. Saboda haka duk abin da mutum ya aikata, ya sani cewa wannan abun ya aikata ne don kansa. Da za ka kwana kana tilawan Alƙur'ani, ka sauke Alƙur'ani, to kada ka ji cewa fa ka yi wani abu. Saboda kamar mutumin da yake jarabawa ne. Yanzu idan aka ce maka yau professor ko emeritus yana ɗaukan ka, sai wannan professor ko dakta sai ya baka jarabawa. Idan ka zo rubuta jarabawa, a wajen rubutun jarabawa wani zai yi rubutu mai kyau, ya kawo abubuwa masu kyau, ya yi rubutu mai kyau, ya samu A+. Wani kuma in ya zo zai yi ta yi, ya san yadda zai yi, da Allah ya samu pass. To yanzu wannan mutumin da ya samu A+, da Allah ya ƙari wannan emeritus ɗin ko wannan professor da wani abu don ya samu A+? Ba abin da zai ƙare shi. Haka kuma wannan wanda ya faɗi, shi ma ba abin da zai rage wannan mai professor. Ba za a ce professor, saboda wannan ɗalibin ya faɗi za a rage maka rank ɗinka ba, saboda ya riga da ya yi mai, ya riga da ya yi sama. To wannan fa mutum kenan, ina kuma ga Allah subhanahu wata'ala, wanda dukkan komai in ma nashi ne, da wannan professor da emeritus ɗin da ilimin da komai na duniyan duka mai nashi ne. Saboda haka dan mutum ya yi sallah kenan zai ƙari Allah da wani abu? Babu. Dan mutum ya yi azumi zai ƙari Allah da wani abu? Babu. To saboda haka shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa me? Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha. Kamar yadda a cikin ayar da muka ce antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid, sai ce me? In yasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Idan Allah ya ga dama sai ya tafiyar da ku gaba ɗaya, wa ya'ti bi khalqin jadid, sai ya zo da waɗansu halittun sabbi sai su zo. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Kana ganin wannan abun na da wahala a wurin Allah? Allah ce wannan abun ba wani abu ne a wurin Allah ba. To saboda haka idan mun yi mai kyau dan kanmu ne. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Sannan wani ba zai ɗauko laifin mai wani ba. Kowa zai ɗauki abin da mai ya aikata ne. Wani ba zai zo ranar tashin alkiyama ya zo ya ɗauke maka mai laifinka ba. Shi yasa a gaban wancan ayar sai ce wa in tad'u mithqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Da ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, sai ce wa in tad'u mithqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Da ce wata rai wadda take da zunubi mai nauyi za ta yi kira dan wani ya ɗauka mata wannan zunubin ranar tashin alƙiyama, Allah ce la yuhmal minhu shay'un, babu wani abun da za a ɗauka masa, walau kana za qurba, ko da ko wannan wanda kake neman ya taimaka maka na kusa da kai ne. Ranar tashin alkiyama kowa ta kansa yake yi. Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi Wa bani.
كل امرئ منهم.
Kowa yana gudun ɗan uwansa. Miji yana gudun mata, mata tana gudun miji. Ɗa yana gudun babansa, baba ma yana gudun me? Ɗansa. Mahaifiya tana gudun ɗanta, ɗa yana gudun me? Mahaifiyarta. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Ranar tashin alkiyama, uba zai haɗu da ɗansa. Wannan ɗan zai zo ya ce babansa, ya ce, ya kai babana, na kasance a duniya ina maka biyayya, na kasance a duniya ina tausaya maka, na kasance a duniya ina kyautata maka, duk wannan na yi maka su a duniya. To yanzu abin da nake so ya babana shine ka ɗauka min zunubi na guda ɗaya, shine kawai ni kuma abin da nake so ka mun a lahira. Abin da a duniya ka duba yadda me iyaye suke son ɗaukan wahalhalun me ‘ya'yansu. Daga mutum ɗansa zai je makaranta bayi da hali, amma haka zai sa a dinga dafa wancan, a dafa wancan, a dafa wancan. Me yasa? Saboda ai wancan ma babansa yana yi wa ɗansa. Wataƙila albashin wancan ya kai 500,000, shi kuma albashinsa bai fi 70,000 ba. Da Allah sun zama iri ɗaya. Amma shi ma yana so me ya faranta wa ransa. Amma ranar tashin alkiyama sai wannan uba sai ya ce, lallai ka nemi abu mai sauƙi, nauyi ƙwaya ɗaya. Sai ce, to amma abin da nake tsoro shine kar na ɗauke maka wannan nauyin guda ɗaya, ni kuma wannan nauyin ya zama mun matsala, tunda ni ba ban san ya makoma na yake ba. Sai uban ya ce ɗan ya haƙuri, ba zai iya ba. Mutum zai zo wurin matarsa ya ce mata, a duniya na sha wahala a kanki, duk faɗi tashi na a kanki ne, na kyautata miki, kin ji daɗi, kin yi facaka, kin yi abin da kike so, kin zama daban a cikin mata. Ce to da Allah abin da nake so da ke, ina da zunubi laifi guda ɗaya, ki ɗauke min wannan laifin. Sai ta ce, ka tambayi abu mai sauƙi mai gida. Ce to amma matsalar shi ne, idan na ɗauke maka wannan nauyin, to ni kuma ban san ni ma ya zan yi ba. Sai ta ce me, ba za ta iya ba. Shine wa in tad'u muthqalatun in kenan ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana dha qurba. Ko da na kusa kusa ne ba zai yadda me, ba zai yadda ya ɗauka ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Kowa yana ɗaukan laifinsa ne. Yanzu wane ne Sayyidina Umar? Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi, shine khalifa na biyu. Khalifa na farko a musulunci shine Sayyidina Abubakar. Khalifa na biyu shine Sayyidina Umar. Yana cikin waɗanda aka musu alƙawarin shiga aljanna tun suna duniya. Sayyidina Umar shine wanda shaiɗan baya haɗa hanya da shi saboda gaskiyansa. Sayyidina Umar shine wanda Ƙur'ani ya dace da shi na waɗansu abubuwan da ya faɗa. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ma a dinga yin raka'a biyu a bayan maqamu Ibrahim. Allah sai ya saukar da wattakhidhu Min maqami Ibrahima musalla. Allah ce daga yau ku riƙi maqamu Ibrahim innan wurin yin mai sallah. Abubuwa da yawa Sayyidina Umar ya faɗa, sai Allah subhanahu wataala sai ya saukar da aya akan me?
Wannan magana.
Wannan abu. Ai kaga Sayyidina Umar ashe mutumin kirki ne. Ashe Sayyidina Umar mai gaskiya ne. Amma wata rana Sayyidina Umar ya fita bayan gari, yana yawo a bayan gari, yana dubawa cikin waɗanda yake mulka, shin akwai wanda yake da damuwa, ko akwai maras lafiya, ko akwai mai matsala. Wannan haka yake yawo a cikin gari. Ya ɗauki bawansa da ake kira Aslam, suna tafiya, suna tafiya, kawai sai ya ji waɗansu yara suna kuka, suna kuka. Sai ya matsa wurin, sai ya sallama. Da ya tashi kawai sai ya ga yaran suna ta kuka, suna ta kuka. Sai tambayi mahaifiyarsu, menene yake faruwa? Menene yake faruwa? Sai take cewa yunwa, babu abin da za a ci. Sai ya ce mata, to ai gashi nan kin ɗaura tukunya akan wuta, kuma kin ce kuma yunwa, babu abinci. Sai ta ce ai wannan tukunyar ruwa ne kawai aka ɗaura. Ta yi haka ne saboda ta yaudari yaran su samu su yi bacci. Suna jiran abincin, suna jira, suna jira, har bacci ya ɗauke su yi bacci. Wannan matar sai take cewa lalle Allah zai shiga tsakaninmu da Umar. Bata san cewa Umar ɗin ne a gabanta ba. Sai jina Umar da ya ji haka sai ya ce mata ta jira shi, su jira bari ya zo. Da ya fita sai ya je baitul malin musulunci, inda ake kira ajiye dukiyar musulunci, sai ya ɗauko buhun abinci. Sai da Umar sai ya kama zai ɗaura a bayansa. Da ya kama wannan abun, sai wannan bawan nashi sai ya ce mishi, a'a, kana amirin mu'minin, ka bari zan ɗauka. Sai ya zo zai ɗauka, sai ya ce a'a. Ya ce ranar tashin ƙiyama za ka ɗauka mun zunubi na? Shin za ka iya ɗauka mun zunubi na ranar tashin ƙiyama? Kaga wala taziru waziratun wizra ukhra. Wa in tad'u muthqalatun ila himliha kenan.
La yuhmal minhu shay'un.
Sayyidina Umar ya ɗauki wannan abincin a kansa, a bayansa, ya ɗauka ya kai har gaban waɗannan iyalan. Bayan ya kai musu, ya tsaya ya haɗa musu abincin, ya ɗaura abincin, har abincin ya dahu, suka ci wannan abincin, suka kwanta suka yi bacci. Daga nan yake cewa to yanzu kan alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai yanzu ya ji daɗi. To yanzu inda a ce wani yana ɗauka ma wani, sai da Umar zai faɗa haka? Ba zai faɗa ba. Saboda haka kowa ya dage ya yi aikin alkhairi, sai ya zamto aikin alkhairinsa zai yi masa amfani. Amma akwai waɗansu mutane wanda malaman tafsiri sun yi maganganu da yawa a kansu. Shine ranar tashin alkiyama, kamar yadda waɗansu ayoyin suke faɗa, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Akwai mutanen da ranar tashin alkiyama Waɗanda suka yi imani kuma zuriyarsu suka bi su akan me? Imani. To Allah ya ce alhaqana bihim dhurriyyatahum, za mu haɗa su da zurriyarsu. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba za mu rage musu wani abu daga cikin ayyukansu ba. Waɗansu malaman tafsiri suka ce yara ƙananu, waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, mutumin da yake imani da Allah ya aikata aiki na ƙwarai, ya zamto mutumin kirki ne, iyalansa su ma sun yi imani, amma da aka je lahira, a lokacin da aka je ƙiyama, sai ya zamto mahaifin ya samu matsayi da ya fi mai na 'ya'yan, yana daraja na sama, su kuma suna daraja na ƙasa a aljanna. Ana samun iyaye su samu yara su ma su zama nagari, wannan yana nan da yawa. Akwai wani bawan Allah a Saudiya wanda wannan mutumin shi abin da yake shi ne idan marasa lafiya, yana ɗaukar nauyin marasa lafiya daga Najeriya haka, sai a tura mai suna, sai ya ɗauki wannan nauyin mara lafiya. Akwai wani daga cikin mutanen garin nan ɗalibai, a lokacin ya yi magana da shi, za a ɗauki nauyin wata mara lafiya, amma kafin a ɗauka sai mahaifin sai rasu. Da ya zo sai yake gaya wa 'ya'yan, sai babban ɗan nasu sai ya ce ina ya riga da ya yi alkawari ya ɗauka. A lokacin kusan ina tsammanin wajen riyal 40,000 ne, ya kuɗin da yawa. Sai ce in dai mahaifin ya ɗauki nauyi, ya ce zai yi, ya yi alkawari, suka ce a zo a yi, sun ɗauki nauyi. Kaga yanzu irin waɗannan 'ya'yan, ai kaga mutanen kirki ne. Yanzu sai aka je lahira, sai ya zamto baban yana can sama, su kuma suna ƙasa-ƙasa. To Allah subhanahu wata'ala saboda falalansa, to sai ya yi ɗaga darajan wa'annan 'ya'yan, sai a je haɗa su da mahaifinsu a cikin aljanna. To ashe idan ka yi aikin alkhairi, ka sa yaranka suka yi aikin alkhairi, ashe za ka iya haɗuwa da yaranka a cikin ina? A cikin aljanna. Allah ta'ala ka sa da mu da zuriyarmu gaba ɗaya ka haɗa mu a cikin aljanna. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha wala taziru waziratun wizra ukhra. Sai ce thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi taktalifun. Allah ce sannan sai dukkanku za ku koma ne zuwa ga Ubangijinku, ma'ana ga Allah ne gaba ɗaya za a tattara mu tun daga farkon duniya, tun daga Annabi Adam alayhi salam har zuwa ƙarshen duniya. Allah subhanahu wata'ala zai tara mutane gaba ɗaya da aljanu da dabbobi gaba ɗaya za a tara mu. Su dabbobi za musu hisabi, a ce wannan ta naushi wancan, sai a ce kirama. In ta rama shikenan, duka za su rama, sai a ce su zama ƙasa. Sannan mutane ma za su dinga cewa ina su ma, a ce kawai rama, ma ba haka ba ne. Bisa lahira fa akwai abubuwa da yawa.
Kai aiki.
Allah subhanahu wata'ala fa yunabbi'ukum bima kuntum fi taktalifu, zai ba ku labari game da abin da kuka kasance kuna sabawa. Dukkan wani record na duniya, to ranar tashin alkiyama za a je a same shi a can. Babu wani abin da za a ce ya goge. Ba irin record ɗinka na WhatsApp ba ne a ce wata rana ya tafi, an nema an rasa, ko wani ya shiga ya gyara. A'a, kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba man ihtada fa inna ma yahtadi li nafsihi. Kowa akwai wani tsuntsu ko wani recorder da yake recording aikinsa. Da inda ka shiga ka faɗi wani abu zai rubuta. Haka za a zo wa mutum da shi ranar tashin alƙiyama. Allah zai ba wa mutane labarin duk abin da me suke aikata. Yanzu shekara 200 watakila idan ana faɗa sai a sha mamaki. Amma yanzu wayoyin da muke yin nan yanzu sai a kawo maka tun daga sayen layinka, wataƙila sai a kawo maka duk maganganun da kake yi a duniya fa kenan. Wannan chatting ɗin da kake yi a WhatsApp, idan an ga dama sai a buɗe sai a kawo maka shi gaba ɗaya. Ai muna gani a Facebook, abu zai faru sai bayan shekara 1 sai a ce ma ka faɗi kaza, ko a ce maka shekara 8 ka faɗi kaza, ka ce kai anya kai ka faɗi wannan magana. Mu sai ka ce kai wannan lokacin da ne wannan magana akwai yarinta, ko kuma kai lokacin rai ya ɓaci, ko kuma lokacin watakila talauci ne yau mutum yawa yake ta surutu, yanzu kuma kuɗi ya zo ya manta. To haka lahira ma za a zo sai a ba mutane labari game da abin da me mutane suka kasance suna saɓani. Sai Allah ya ce na'am.
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتيكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ya kawo mu ƙarshen wannan sura. Jama'a mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah subhanahu wata'ala ce wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi. Allah shine wanda yake sanya ku ku zamto wato khalifofi a bayan ƙasa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Kuma Allah shine wanda yake ɗaukaka sashen ku sama da me sashi. Liyabluwakum fima atakum, dan ya jarabce ku cikin abin da ya baku. Inna rabbaka sari'ul iqabi, lalle Ubangijinka mai gaggawan uquba ne. Wa innahu laghafurur rahim, kuma lalle shi Ubangijinka mai gafara ne mai jin kai ne. Allah ka mana gafara ka ji kanmu. Allah ya ce wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ard. Allah shine yake sa ku kuke maye bayan ƙasa, zamto khalifofin Allah a bayan ƙasa. Khalifa na farko wanda Allah subhanahu wata'ala ya fara sanyawa a bayan ƙasa shine Annabi Adam alaihi salam. A lokacin da yake cewa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah yake cewa mala'iku zan sanya khalifa a bayan ƙasa. To haka abin ya zo yana tafiya. Annabi Adam ya shuɗe, Annabi Nuhu ya shuɗe, Annabi Idris ya shuɗe, Annabi Ibrahim, haka ana tafiya annabawa, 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 har aka zo wannan al'umma tamu ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi ya sanya mutane su zamto khalifofi a bayan ƙasa. Idan waɗannan sun tafi, sai kuma waɗannan su biyo mai bayansu. Inda Allah ya ga dama, to sai ya sanya khalifofinsa su zamto mala'iku. Mun yake cewa walau nasha'u la ja'alna minkum mala'ikatan fil ardi yakhlufu. Inda Allah ya ga dama, sai ya sanya khalifofinsa a bayan ƙasa a duniya, ya canja mutane Ya canja mutane sai ya kawo mala'iku waɗanda ba sa saɓa wa Allah, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru. Su mala'iku ba sa saɓa wa Allah, amma haka Allah subhanahu wata'ala ya sanya mutane suka zamto su ne suke maye ‘yan uwansu. Yanzu shekara 500 mutanen da suke masu kuɗi da masu mulki da masu ilimi da masu ƙarfi yanzu suna ina? Ba sa nan. Yanzu wani shekara 500 masu ilimin yanzu da masu mulkin yanzu da masu ƙarfin yanzu da 'yan kasuwan yanzu su ma nan da shekara 5 an manta da su. Allah ya kawo waɗansu mutanen daban. To shine wa huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi. A wani wuri Annabi Musa alaihi salam Allah yana cewa qalu udhina min qablu ko aw ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Allah subhanahu wataala yana ba da labari ya ce qalu, suna cewa mutanen Annabi Musa suna cewa udhina min qablu, suna gaya wa Annabi Musa an cutar da mu kafin ka zo. Fir'auna ya dinga sa ana kashe su. Annabi Musa sai ya tsira, tunda Allah ne yake tsiratarwa. Yace wa min ba'du, har kuma bayan ka zo ma an ci gaba da cutar da mu. Shine qalu udhina min qablu kenan, aw ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Sai ce qala asa rabbukum an yuhlika aduwwakum, shin ba kwa fata Ubangiji ya halakar da abokan gabanku, wa yastakhlifakum fil ardi, ya maye su da wasu a bayan ƙasa. Yanzu a lokacin da Annabi Musa yake gaya musu, kaga za su ga abun kaman me, kaman wasa ne. Za su ga abun kaman anya, yanzu ƙarfin Fir'auna za a zo a samu a halakar da shi, amma yanzu bai zama labari ba. Yanzu ina Fir'auna yake? Babu labarin shi. Ina mutanen Annabi Musa? Duka an canja su da wasu mutanen daban. To haka duniya za ta yi ta tafiya. Sai ce liyabluwakum fi ma atakum. Sai ce wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah ya ce ha kuma muke ɗaukaka wani ɓangare naku, muke ɗaga darajansu sama da waɗansu ɓangaren. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga darajar mutane. Gaba ɗaya mutane Allah subhanahu wata'ala ya daraja su. Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah ya karrama ɗan adam, ya daraja ɗan adam. Ta yaya zaka gane Allah ya daraja ka? Yanzu inda Allah ya ga dama, wannan akuyar da kake ba ta abinci, wannan karen da kake ba shi abinci kake zuwa farauta da shi, inda Allah ya ga dama da yanzu kai ne wannan karen ko kai ne wannan akuyar. Da wannan akuyar ita ce kai ko wannan karen ita ce kai. Amma da Allah ya tayi sai ya daraja ka, Sai ya sa ka zamto ɗan adam. Ɗan adam ɗin ma sai ya baka hankali. Yanzu wani zaka ga yana yawo akan hanya, amma kai Allah ya baka mai hankali. Da Allah ya tashi sai ya maka sura mai kyau. Allah ya yi maka kai, a cikin kan ya yi maka idanuwa guda biyu. To yanzu ka cire biyun nan ka mai da shi babu, ya kake ga ɗan adam zai tafiya? A ce yau ɗan adam yana tafiya bayi da ido, gaba ɗaya an cire su. Inda Allah subhanahu wata'ala ya ga dama sai ya ƙara ma idon su zama guda biyar. Yanzu da Allah idan ya ƙara mutum idanu suka zama guda biyar, zai kallu? Ba zai kallu ba. Wannan hancin da Allah ya yi maka, sai a ce yau hancin nan an mayar maka da shi goshi, baya menene wuya, ya kake ganin zai faru?
Taran zai shaƙo wani abu da
A ce wannan bakin a sama shi a gwiwa, in za ka yi magana sai ka kaga ai. Amma Allah subhanahu wata'ala sai ya maka waɗannan darajojin, waɗannan ni'imomin. To amma sunna ta Allah subhanahu wata'ala sai ya sa kuma a cikin mutanen ma waɗansu sun fi wasu daraja. A cikin mutane babu wanda suka kai annabawa daraja. Annabawa sun fi kowa daraja. Amma a cikin su ma kuma sai zamto waɗansu sun fi waɗansu mai daraja. Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Cikin annabawan ma waɗansu Allah ya yi magana da su, waɗansu khalil ne na Allah, waɗansu ulul azmi ne. A cikin su ma kuma akwai wanda ya fi kowa daraja, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To kaga in ka dawo ga magarin mutane, waɗansu Allah ya ba su ilimi, ya fifita su akan wasu. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun? Shin zaka hada wanda suke da ilimi da wanda ba su da ilimi? Ba daidai suke ba. Waɗansu Allah ya ba su mulki a duniya. Wani in dai mulki ne to shi kan ya samu mulki. Waɗansu Allah ya ba su kuɗi. To waɗansu kuma Allah ya ba su kyau. Shi yasa duka waɗannan na Allah ne. Sai ga mutum mai kuɗi, amma sai ga 'ya'yan shi kuma munana ko masu ƙarancin kyau ko za a ci. Sai ga mutum talaka ne bayi da ko sisi, amma sai ka ga 'ya'yan shi kuma mai kyawa. Inda a ce kyawun nan mai kuɗin shi yake ba wa kansa, to da 'ya'yan ma sun yi mai, sun yi kyau.
Gaskiya ne.
Ai shi yasa masu kuɗin da yawa sai ga sun auri fara kyakkyawa. Ba shi yasa matan da yawa suke bleaching ba, saboda kowa fara fara, matar gaban mota ko? To wannan matar gabar motar sai ya je ya auro ta, sai ta haifa masa 'ya'ya masu kyau, sai kuma cikin 'ya'yan sai ga kuma ta haifo wani mai kama da shi ko wata mai kama da shi, ko ba a samu? Ko kuma a yi rashin sa'a duk yaran su biyo shi, ba za su biyo mai uwar ba. To kaga wannan Allah ne yake mai yake bayarwa. Saboda haka idan kaga Allah ya ba ma wani kuɗi, kun nema kun nema tare, sai Allah ya bashi, to kai haƙuri. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Kamar yadda ya ce nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dakum fawqa ba'din darajat. Allah shi yake raba dukiya, sai ba mu wancan, sai ba mu wancan. Ku tashi ɗaki ɗaya da mutum, amma kuma shi sai ya arziki, kai kuma sai ya zama to me ba kai arziki. Sai ku tashi ɗaki ɗaya da mutum, gida ɗaya, ubanku ɗaya, shi sai ya yi mulki, kai kuma ba za ka yi mulki ba.
Wannan haka Allah yake ne, haka Allah yake raba abubuwan arziki, akhlaq, halaye. Za ga wani ya fi ka hali mai kyau, yadda za ka yi ƙoƙari ba za ka iso shi ba. To haka abubuwan yake. Wannan hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sanya a ƙarƙashin me, a ƙarƙashin bayinsa. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajat. Sai ce liyabluwakum fi ma atakum. Nan shine abun tsoron. Ba wai a baka mulki ba, ba wai a baka kuɗi ba, ba wai a baka ilimi ba, ba wai a baki kyau ba, yawar Allah. Gaban zaka duba, gaban zaki duba. Liyabluwakum fi ma atakum. Allah ce dan in jarrabce ku akan abin da na baku. Yasa zaka ga annabawa sun fi kowa samun jarabawa. Annabawa sun fi kowa godiya wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, amma kuma idan ya tashi cikin sallah da daddare zai yi sallah, zai yi sallah. Aisha ta ce kai da aka ce an gafarta maka ma, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Sai ce ya Aisha, afala akunu abdan shakura, bazan samto bawa mai godiya ba? Shine liyabluwakum fi ma atakum kenan. Dan a gani cewa za ku yi godiya ne ko kuma za ku bantare, za ku fanɗare. Yasa Annabi Sulaiman lokacin da tururuwa take cewa qalat ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Take cewa ku shiga gidajenku, kada Annabi Sulaiman da mutanensa zo su tattaka kuma su sani ba. Fatabassama dahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Sai yayi dariya, yayi murmushi da yaji maganarta. Ba Allah ne ya halicce ta ba, ba Allah ne ya sa ba ta magana ba. To idan Allah ya ce ta yi magana ba za ta yi ba? Ai dama Allah ne ya hana ta maganar. Sai yanzu kuma sai ya ce me ta yi maganar. To baka ganin cikin mutane ma za a haife wani yana magana, duk ba muna magana ba, amma cikin ba kurame ne, suna da bakin, amma Allah ya hana bakin me magana. To ai ba abun mamaki ba ne dan an ce dabba ta yi me, ta yi magana. Amma me muhallin sha'i? Sai ce rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka, Ubangiji ka taimake ni in gode wa ni'imarka. Lokacin da Annabi Suleiman aka zo aka bashi labari, huda huda ya bashi labari, akwai wata mata da ake cewa Bilqis ko, tana da gado na mulki, da ya ce wa zai kawo mun wannan gadon? Lokacin da ifritun min aljinni ya ce ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, zan kawo maka kafin ka tashi a wurin da kake. Duba fa kamar majalisin da muke karatu yanzu, kace kafin mu tashi za a ɗauko au misali daga Misau zuwa China, za a kawo maka gan shi a gabanka. Amma Annabi Suleiman ya ce a ya masa nisa. Ka duba ni'ima da Allah ya masa. Qala allazi indahu ilmun min alkitabi, indahu ilmun min alkitabi, ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, kafin ka kyatta ido zan kawo maka. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha ne min fadli rabbi. Kawai ga kyatta ido kawai sai ya gani, kawai ya ga gado, ya taba ya ji fa wannan fa gadon ne da gaske fa shi in ne fa. Bai ce kai sai ni Sulaimanu ba, bai ce ni na isa ba, bai ce ni na fi kowa ba, sai ce me qala hadha min fadli rabbi, ya ce wannan falalan Ubangiji na ne yayi mini, liyabluwani a ashkuru am akfur, dan ya jarabce ni ya gani zan gode masa ko zan kafirce. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, duk wanda ya gode yayi ne dan me? Dan kansa. Ka karatu mu na dazu kenan. Idan mutum yayi ma dan me yayi? Dan kansa. Kaga Annabi Sulaimanu ya ne ya gode. To akwai kuma mutane da aka jarabce su kuma su ba su gode ba. Mutane guda uku. Ɗaya Akwai makaho, akwai mai ciwon kora ko sanko, akwai kuturu. Mala'ika ya zo tare ɗaya, ya samu kuturu, me kake so? Shi dai wannan cutar ta kuturtan ya rabu da ita. Aka warkar da shi. Aka ce to me kake so na dukiya? Ya ce raƙumi. Aka ba shi raƙumi, ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa, ya yi arziki, ya zama miloniya, ya yi kuɗi. Wannan mutumin shi kuma mai kora ko mai sanko, ce me yake damun kai? Ce wannan korar. Aka shafa kansa ya warke. Ce me kake so? Ya ce shanu. Aka ba shi saniya, ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa, ya yi kuɗi, ya zamanto duk garin maganansa ake yi. Ya haɗu da makaho, kaifa? Ya ce shi dai abin da yake so a warkar masa da idonsa, ya dinga gani. Aka shafa idon ya warke. Me kake so? Ya ce me? Tinkiya. Kaga shi bai da maburi da yawa. Tinkiyan ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa. Wata rana sai aka zo musu jarabawa. Mala'ika sai ya zo samu wannan kuturun, sai ya ce da shi, ka taimake ni. Ya zo a siffa na buƙata, ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Ya ce a'a. Ya ce alhuququ kathira, ce nauye nauye da yawa, akwai nauyi, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, kai kai haƙuri kawai. Ya ce kai ba kai ne mutumin nan kuturu ba wanda da kake cikin matsala, Allah ya baka arziki? Ya ce a'a. Ya ce shi ya gaji dukiyar ne kabiran an kabirin, iyaye da iyaye, kakanne da kakanni, ka ji faɗan adam. Ya ce to tun da haka ne Allah ya mayar da kai yadda kake a baya. Sai gashi ya zama kuturunsa, babu kuɗi, sun tafi. Shi ma wancan na biyun aka yi haka, shi ma ya ce kabiran an kabirin, ya ce ya gada ne a wurin mai kakanninsa mai sanko. Shi ma aka ce to Allah ya mayar da kai yadda kake. Sai na ƙarshe makaho, aka ce ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ni. Ce to ai da ni ma ba ni da komai, da ni makaho ne, Allah ya taimake ni. Ya ce zo ka ɗebi abin da kake so. Ya ce a'a, dama jarabawa ce, sauran duk sun faɗi, kai kuma ka zamto mai godiya, ka ci jarabawa. Kaga ashe Allah yana yawa mutane alheri ne, yana kyautata musu saboda me? Ya musu jarabawa, za su ci ne ko ba su ci ba. Allah ka sa mu ci jarabawa. Sai ce inna rabbaka sari'ul iqab wa innahu laghafurur rahim. Allah sari'ul iqab, mai gaggawan hukuma ne, wa innahu laghafurur rahim. Kaga abin da za mu ji daɗi da ya ce laghafurur rahim, shi mai gafara ne, mai rahama ne. Qur'ani yana zuwa da irin wannan, babu lokaci. Nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwal azabul alim. Ana so ne ya zamto dan adam yana tsakanin khawf war raja. Kana tsoron azaban Allah, kana kuma fatan rahaman Allah. Kada aikin ka ya ruɗe ka, kada kuma ka dinga tunanin kai an yi mu kan ma ba in wuta ba ne. A'a, kar ka yi wannan tunanin. Allah yana iya baka aljanna da wannan kalmar la ilaha illallah. To daga kullum ka dinga sa ran cewa zaka samu nasara, amma kuma kada kuma aikin ka ya dinga mai ɗanka ya zaman to kana a tsakani. Wa inna rabbaka lazu maghfiratin lin-nasi ala zulmihim wa inna rabbaka lashadidul iqab. Allah ta'ala ka gafarta mana, ka ji kanmu, ka ji kan iyayenmu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min khasirin. Ya Allah, muna godiya da ka nuna mana farkon wannan sura kuma.